Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Tabbas yanzu hankalina ya kwanta, saboda haka ba ni da wata buƙata yanzu a wajenka face guda ɗaya jal. Cikin matuƙar mamaki Sarki Masaruf ya dubi Gimbiya Zuhaira. Wace buƙata ta rage miki a cikin wannan duniyar wacce ban san da ita ba? Ina son ka haɗa ni da dakarun da za su je. Gimbiya Zuhaira ta yi murmushi ta ce, ina son ka haɗa ni da dakarun da za su je nemo Abu Sahib, sannan kuma ka yi min izinin zuwa ɗauko bulalar tsafi wacce matsafi Marganu ya samar da ita. Na san kana da tarihinta. Ai kuwa Sarki Masaruf yana jin haka sai ya soma gyara kai cikin tsananin takaici da kuma kaɗuwa da damuwa da ta mamaye masa fuska. Ba zan yi wannan gangancin ba irin wanda Barde Barhuza ya yi ba, wanda ya asara guda biyu, ya zamana ba shi ga tsuntsu kuma ba shi ga tarko. Saboda tabbas idan na barki kika tafi farautar wannan maƙiyin nawa da kuma ɗauko bulalar tsafi, tabbas na san sai na yi nadama irin wacce ne akan Sadauki Barhuza. Ko da haka sai Gimbiya Zuhaira ta ce masa, wane ne kuma Sadauki Barhuza? Sarki Masaruf ya yi murmushi, lokaci ɗaya kuma ya saukar da murmushi. Wannan labari ne mai tsayi, amma kuma zan ɗan datse shi na baki shi a gajarce. Don haka ki sani cewar ko da za ki tafi nemo Abu Sahib da kuma ɗauko bulalar tsafi ba yanzu ba, sai nan da shekaru 20 masu zuwa. Gimbiya Zuhaira ta dubi mahaifinta cikin tsananin kaɗuwa. Har zuwa wani ɗan lokaci Gimbiya Zuhaira ba ta yi magana ba. Sai zuwa can ta ɗago kai ta ce wa Sarki Masaruf, amma kuma me yasa ba za ka bar ni na tafi neman su ba sai nan da shekaru 20? Sarki Masaruf ya yi murmushi ya ce, kar ki damu, nan gaba zan faɗa miki dalilin faruwar hakan, amma yanzu bara na baki kaɗan daga cikin labarin da na ce zan baki. Sadauki Barhuza ya kasance sarkin yaƙin birnin Sin wanda ya ci amanar sarkinsa saboda ya mallaki 'yar shi kuma ya raba shi da karagar mulkinsa. Bisa wannan dalilin ya sa ya je suka haɗa kai da wasu ƙungiyoyi 'yan fashi, suka haɗa runduna ta mayaƙa, ya yayo gangami na dakaru suka taho ƙasar Sin da nufin su yaƙi Sarki Baharu Zaman. Ko da runduna guda biyu suka haɗu a filin fama, sai Sarki Baharu Zaman ya dinga daka masa rara gami da yi masa wani mugun kallo wanda yake nuna tsantsar ƙiyayya, wanda nan take fuskar Sarki Baharu Zaman ta kama yin yatsini. Yayin da Barhuza ya kuma matsowa kusa da Sarki Baharu Zaman har ta kai tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba. Sai Barhuza ya tsaya cak a wajen da yake yana gyara tsayuwarsa irin tsayuwar sarkin daji, wato zaki a dabbobin dawa. Sannan ya kalli Sarki Bahar Zaman ya ta karkare ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci ɗaya kuma ya turɓana fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya daka masa tsawa mai kaɗa hantar ciki ya ce masa, kai tsohon azalumi, ka sani na juma ina jiran wannan rana da zan huce bautar da na yi a ƙarƙashinka na tsawon shekara da shekaru domin na cika burin zuciyata. Babu irin ladabi da kuma biyayyar da ban yi maka ba, kuma babu irin bautar da ban maka ba, amma ko kaɗan baka taɓa saka min da alheri ba. Sai da na kusa rasa raina saboda tsanani da kuma begen yarka wanda nake fama da shi a cikin zuciyata, amma kuma sai ka ƙeƙashe idanu ka ƙyale ni, ka kuma yi min wulaƙanci saboda na fallasa maka sirrin zuciyata. To ka sani a yau kuma a yanzu zan kashe ka, na kuma haye karagar mulkinka, na kuma auri ‘yarka Gimbiya da ƙarfin tsiya. Kafin sarkin yaƙi Barhuza ya kammala rufe bakinsa, tuna sarki ya tara numfashinsa cikin daka masa tsawa ya ce masa, kai maƙaryaci, shugaban mayaudara na duniya, kai sani cewar ko da giwa ta faɗi ta fi ƙarfin a daka mata wawa, kuma ramin kura sai 'ya'yanta, kuma babban goro ai sai magogin ƙarfe. Ina baka tabbacin cewa baka isa ka tare ni da ƙarfin damtse ba, sai dai ku yi min taron dangi. Don haka ina mai yi maka wani alkawari, idan ban kashe ka ba to zan maka wani lahani mai muni a jikinka wanda baƙin cikinsa za ka shiga cikin kabarinka. Idan kuma kana yin musu akan haka to ka yaƙe ni ka gani.
A wannan lokacin daman tuni tsirarun dakarun da suka rage na Sarki Baharu Zaman sun saduda sun miƙa wuya, sun yarda makamansu, an kama su a matsayin fursunan yaƙi, an zuba musu sarƙoƙin ƙafa da na hannayensu. Sa'ad da Barhuza ya kammala jin wannan jawabin da Sarki Baharu Zaman ya yi masa, sai bushe da dariya ya ce masa, ai wajen da babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa, kuma sai kuma an gwada akan san na ƙwarai. Yana kammala faɗin hakan sai ya kalli dakarun nasa gaba ɗayansu ya ce musu, tunda dai mun ci wannan yaƙin, yanzu bana buƙatar ɗayanku ya ɓata makaminsa ko sau ɗaya da jinin wani, don haka duk wanda ya taimaka min akan Sarki Baharu Zaman, to da kaina zan kashe shi da makamina, don haka bana son ganin wani ya kawo min agajin komai, ko da kuwa Sarki Baharu Zaman zai hallaka ni. Yana kammala faɗin wannan maganar sai ɗaga takwabinsa sama yana mai riƙe ta da hannayensa biyu, sannan ya ruga kan Sarki Baharu Zaman da gudu yana ƙwala wani uban ihu. Ko daga naka sai shi ma Sarki Baharu Zaman shi ma ya ɗauki zuwa kan shi, suna haɗuwa da juna a tsakiya suka kace mai da wani azababben yaƙi cikin tsananin fusata. Nan suka shiga kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama kamar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Aikuwa suna soma wannan yaƙin Sarki Bahar Zaman ya cika da mamaki kuma ya firgita, saboda a da sanin da yi wa kanshi jarumtakarsa da kuma iya yaƙinsa ya nanka na Barhuza sau uku, amma yanzu sai gashi jarumtakar shi da kuma bajintar tasa ta kasa zuwa ɗaya, har ma zafin naman Barhuza ya fi nashi, kuma ƙarfin saran shi da zafin naman shi ya nanka na sarki ya kai sau 10. Tun Sarki Bahar Zaman yana iya kare saran da Barhuza yake kai masa, har ta kai ya gaje da shi baya iya karewa har ya mai da martani. Suna cikin wannan azababben yaƙin ne Barhuza ya shammaci Sarki Bahar Zaman ya dake shi da kafar shi tagu. Saboda ƙarfin dukan da ya masa sai da ya sama ya faɗo ƙasa baya yana mai furzar da aman jini na wahala daga bakinsa. A lokacin kuma takwabinsa da take riƙe hannunsa ta suɓuce ta faɗi ƙasa. Ya yunƙura zai tashi, kafin ya tashi tuni Barhuza ya daka tsalle daga wajen da yake ya dirka a gaban shi ya kai masa suka da takwabinsa a ciki. Cikin bakin zafin nama Sarki Bahar Zaman ya yunƙura zai kaucewa da kai masa sara da tsini takwabin nasa, amma duk da haka sai da takwabin nashi ta soki gefen cikinsa. Bahar Zaman ya kurma uban ihu sakamakon mugun zafi da zugin da ya ji. A lokaci ɗaya kuma jini ya yi tsartuwa daga gefen cikin nashi, amma saboda ƙarfin hali irin na tsofaffin jarumai sai wuf ya kama takwabinsa daga jikinsa ya wata alkafira daga ƙasa yana mai dungurawa zuwa wajen Barhuza. Kafin Barhuza ya yi wani yunƙuri, tuni Sarki Bahar Zaman ya wuf ya zaro wata sharɓaɓɓiyar wuƙa daga cikin kubenta da ke gefen cinyar shi ta hagu ya kai wa Barhuza sara a ƙirji. Cikin tsananin zafin nama ya ja da baya da zummar kaucewa saran da aka kawo masa, amma cikin rashin nasara sai takwabinsa ta sare masa babban ɗan yatsan shi na hagu. Nan take yatsan ya dungule ya faɗi ƙasa. Hakan da ta faru ya kuma fusata Barhuza ainun. Nan take ya zaro wata sharɓeɓiyar takwabi daga bayan shi ya haɗa makamai biyu a hannunsa ya kuma farma Sarki Bahar Zaman a karo na biyu, yana mai kai masa sara da suka da ƙarfinsa yana mai yi masa mugun nufi. In banda Sarki Bahar Zaman yana riƙe da wannan sharɓeɓiyar wukar da tuni Barhuza ya gididdiba shi. Duk da haka sai da Barhuza ya nasarar yankan jikin Sarki Bahar Zaman sau uku, wajen ya daddare ya yi rami mai zurfi, jini yana ta shatata daga ciki. Nan take jiri ya soma ɗaukar Sarki Bahar Zaman ya soma tangaɗi. Shi kuma Barhuza duk da babban ɗan yatsan nashi a guntule jini yana zuba, amma hakan bai sa ya nuna alamar cewa ya galabaita ba, sai ma ji da kamar an ƙara masa ƙaimi a nan gaba. Da Sarki Bahar Zaman ya ga jiri yana ɗibarsa sai ya soma tunanin mafita. Kafin ya kammala tunaninsa tuni Barhuza ya shammace shi a karo na biyu, ya kuma saka kafa ya dake shi a ƙirji. Take Sarki Bahar Zaman ya yi baya kamar an soke shi da majajjawa an janye shi. Ya yi sama ya faɗo ƙasa da rubda ciki kuma cikin tsananin galabaita, domin sama-sama numfashinsa yake fita. Barhuza ya rugo da gudu ya zo kan shi ya tsaya yana kallonsa cikin tsananin wulaƙanci, ya tofa masa yau a fuska cikin wulaƙanta, sannan ya sako kafa ya shura wukar da take hannun Sarki Bahar Zaman cikin wulaƙanci yake kallonsa. Lokaci guda kuma ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariyar mugunta, sannan ya soma cewa da shi cikin nuna taƙama da nuna isa, ba na jin zan barka ko da kuwa Da sa'o'i 10 numfashi yana ratsawa a jikinka. Yanzu nan zan shayar da ƙasa da jinin jikinka, kuma na saka kanka a jikin makamina na shiga da shi har zuwa cikin ƙasarka, na kuma tsire shi a jikin ƙofar shiga cikin fadarka har sai kowa cikin ƙasarka ya zo ya gan shi. Ya ci gaba da cewa da shi, yanzu ajalinka ya kusa ƙarewa tunda yana hannuna, kuma ‘yarka Gimbiya Rarratul Auliya tana can a hannun dakaruna a tsare cikin tanti. Kaga kenan in na kashe ka zan wuce da ita cikin gari na kawar da duk wasu 'yan majalisarka wanda ba sa goyon bayana, na kuma ɗane kan karagarka, na kuma aure Gimbiya Ramlatul Auliya. Ko da haka sai sarki Baharu Zaman ya miƙe cikin ƙarfin hali ya kalli Barhuza ya yi masa murmushin mugunta, sannan ya ce masa, har abada wannan burin naka da kake son cikawa ba zai taɓa cika ba, ko da bayan raina ne. Wannan magana da ya faɗa ta ƙona wa Barhuza rai. Nan take ya ɗaga takobinsa sama cikin tsananin zafin nama da zumar zai sare wa sarki Baharu Zaman kai. Babu zato babu tsammani sai
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.